Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sallah. Ina fatan Allah ya karɓi ibadun da muka yi cikin azumi kuma Allah ya maimaita mana. Wannan kira ne na gaugawa ga gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman shugaba Muhammadu Buhari, akan halin da ɗaliban Najeriya mazauna Sudan suke ciki da ma sauran 'yan Najeriya da suke zauna a ƙasar Sudan ɗin. Wanda mun ga kiraye-kirayensu a cikin kwanakin nan biyu, suna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, suna roƙonta cewa ta kai musu ɗauki, ta kwashe su daga ƙasar Sudan ɗin a dawo da su Najeriya domin halin da ake ciki na tashin hankali a Sudan ɗin. Kuma lalle wannan hali na Sudan yana ta ƙara ƙazanta. A cikin 'yan kwanakin nan an kashe sama da mutane 300. Ana ruwan bama-bamai ta ƙasa da ta sama, kuma ana ɗauki ba daɗi tsakanin sojojin da suke rigima ta ƙasa. Kuma a yanzu haka wato an rufe ko'ina, babu abinci, ba ruwa, kuma wato yanayin na ta ƙara ƙazanta. Saboda haka lalle akwai buƙatar a kwaso ɗaliban Najeriya da sauran 'yan Najeriya waɗanda suke so su dawo gida cikin gaugawa. Kuma wato na ga shugabar hukumar da ke kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje, Abike Dabiri, ta fidda sanarwa cewa sun san halin da ake ciki, amma kuma yanayin da ake cikin ba zai ba da daman a kwaso 'yan Najeriya ba. Har take cewa an ƙona jirage waɗanda ma suke airport a lokacin da aka fara rigimar. Abin da ta faɗa gaskiya ne, amma kuma akwai mafita. Domin yanzu haka maganar da muke ciki, ƙasar Birtaniya da Faransa da Amurka da China duka sun kammala shirye-shiryen fara kwaso 'yan ƙasarsu da suke Sudan domin a dawo da su gida. Kai, ƙasar Birtaniya ma a yau Asabar ɗin nan da muke magana, ita gwamnatin Sudan ta fidda sanarwa, wato sojojin Sudan suka fidda sanarwa cewa a yau Asabar ɗin nan da muke magana, nan da 'yan awanni ƙasar Birtaniya za ta fara kwashe mutanenta. Kaga kenan akwai mafita. Amma abin da ya faru a nan Birtaniya shine Prime Minister ne da kanshi, wato shugaban ƙasar Rishi Sunak, shine ya kirawo taron, shine da kanshi ya shugabanci taron, ya jagoranci tarika guda biyu, wanda a nan ne aka tattauna ƙasar da ake ciki, wato halin da ake ciki a ƙasar Sudan ɗin da kuma yadda za a kwaso mutanen Birtaniyar. Kaga kenan wannan maganar da ake ciki ya fi ƙarfin Abike Dabiri, magana ce ta shugaban Muhammadu Buhari da kuma ministan ƙasashen waje, kuma su ne ya kamata su tashi su yi taro, su kuma wato ba da umarni, su kuma yi aiki a aikace, su yi duk mai yiwuwa domin a kwaso mutanenmu. Idan za a iya kwaso 'yan China, za a iya kwaso Amurkawa da 'yan Faransa da 'yan Birtaniya, to mu ma 'yan Najeriya za a iya kwaso su. Amma in aka bar abin a hannun ita Abike Dabiri, to abin ba zai yiwu ba. Saboda haka nake kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya tashi. Mun san cewa yanayin da ake ciki yanzu haka ƙazantacce ne, amma yanayin nan zai ci gaba da ƙazanta ne. Saboda haka za a iya kai inda ma ba wanda zai iya kwaso mutanen shi. Tun lokacin da yanzu haka Birtaniya da Faransa da Amurka suke nasu, to mu ma kamata ya yi amfani da wannan damar domin mu samu mu kwaso mutanenmu. Maganar da ake ciki shine ran 'yan Najeriya nan, ɗalibanmu da 'yan Najeriya mazauna can da ma'aikatan gwamnati Najeriya waɗanda suke Sudan, duka rayukansu na cikin hatsari. In ma hari bai ritsa da su ba, ana magana ruwan sha da abinci ma yana nema ya gagari mutane. Kuma waɗannan mutane ba ƙasarsu ba ce, saboda haka ba su da hanyar da za su samu abinci kamar yadda sauran 'yan Sudan za su samu. Saboda haka muke kira gwamnatin tarayya, shugaba Muhammadu Buhari, ka tashi ka shiga maganan nan, ministan harkokin waje ya tashi ya shiga maganan nan, kamar yadda gwamnatin Birtaniya take magana da sojojin Sudan masu mulki kai tsaye, ciki har da wanda ake rigima da su, to haka ya kamata ita ma gwamnatin Najeriya, shi shugaba Muhammadu Buhari ya magana da gwamnatin Sudan kai tsaye, ya shigo da Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ɓangaren su na jin kai, a cikin wannan maganar domin a samu mafita a kwaso mana 'yan uwanmu, ƙannenmu da yayunmu da ma iyayenmu da 'ya'yanmu daga ƙasar Sudan a da mana da su da gida, musamman waɗanda suke so su dawo. Su ka mutanen Sudan muna musu addu'a Allah ya dawo musu da zaman lafiya, Allah ya kawo sauƙi, ya kawo ɗauki a cikin lamarin nan. 'Yan uwanmu da suke can muna yi muku addu'a Allah ya kawo sauƙi, kuma gashi muna ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya lalle lalle a kwaso mana su. Allah ya sa mu dace.